Guda 100. Kowane wace makaranta a garin da muka zaɓa za mu mata laboratory guda uku na zamani. Za mu yi laboratory na chemistry, biology and physics standard. Wannan ya sa wannan aiki an kawo samfurin nan na gani ko ba da aiki ana ci ana kerowa, za a kawo da shi daga ƙasar waje, wanda an zo kawai sa su sa. Wanda ya rage yanzu za mu gyara makarantu ɗarin nan, za mu gyara wannan wurare inda an kawo su za a kuma wannan makarantu za a yi musu library na zamani, wanda kowane za a zuba computers, wanda ke library ɗakin karatu na zamani. Wannan ya sa na umarci ma'aikatar ilimi da zaɓo yara da ya kamata a kowace makaranta mutum za a ba su laboratory assistants, wanda su ne za su riƙa koya wa yara abubuwan da za a wanda ba su umarnin cewa wanda suka ga sun zaɓo ɗin lallai su ba su training sosai. Ana magana ɗaya daga cikin manyan makarantu na jihar Kano, domin wannan mutane a 300 a ba su a training, a koya musu. Haka kuma za a ɗauki library assistant shi ma guda ɗaya a kowace makaranta. Saboda kowace makaranta za a ɗauki mutum huɗu sau 100, sun zama mutum 400 kenan wanda za a ɗauka da musu gudanar da wannan program. Kuma da umarnin lallai zaɓo su nan da lokaci kaɗan domin a so koya musu yadda za su je su tafiyar da harkar laboratory. Da yawa yaran ba sa cin chemistry, ba sa cin irin wannan science subjects, saboda me? Saboda babu malamai, inda malaman ma suke babu kayan aiki. Wannan